Na mana barka da warhaka. A madadin kwamishinan 'yan sanda rundunar jihar Katsina, CP Aliyu Abubakar Musa, ina muku marhaba da zuwa wannan babbar headquarter tamu, a inda zan muku bayani akan wasu daga cikin nasarorin da wannan runduna tamu ta samu. A ranar 12 ga watan Yuni shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 4 na dare, wannan runduna tamu ta yi nasarar kama wasu mutane biyu wanda ake zargi da aikata laifin ta'addanci da garkuwa da mutane. Mun samu nasarar kama Sa'idu Sale, ɗan shekara 20, wanda ke a garin Arawa, wanda ke ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina. Sannan mun samu nasarar kama wani wanda ake kira da Sani Beti, ɗan shekara 26, ɗan garin Dariya da ke Galadimawa a ƙaramar hukumar Giwa Local Government, wanda ke Kaduna State. Abin da ya faru shine, a wannan rana sun zo garin Ɗandume, wani ƙauye da ake cewa Arawa, inda suka je gidan wani mai suna Mu'azu da niyyar sun zo da muggan makamansu ƙirar AK-47, suna harbe-harbe, suka shiga gidan wannan bawan Allah da niyyar su garkuwa da shi. A yayin da muka samu rahoto, jami'anmu suka garzaya wannan ƙauye domin kai ɗauki, inda suka samu nasarar daƙile wannan niyya tasu, kuma aka samu nasarar kama wa'innan mutane biyu. Sai kuma muka samu nasarar samun bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, wanda ga sunan, ga ta nan kuna gani a gefe na. Sannan case na gaba shine wanda a ranar 3 ga watan Yuni na wannan shekara da muke ciki, da misalin ƙarfe 9:30 na dare, an samu wani koke akan cewa barayin daji sun fito sun tsare hanyar Kankara zuwa Sheme da muggan makamai kamar bindiga ƙirar AK-47, suna harbe-harbe, a inda suka yi garkuwa da mutane huɗu. Akwai Isa Sani Abdullahi, akwai Suleiman Lawal, akwai Hamza Musa da kuma Ibrahim Musa. A yayin samun wannan rahoto, nan da nan DPO na wannan yanki, wato na Kankara, ya jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri, inda suka yi ba ta kashi da wayannan mutanen, suka samu nasarar kwato bindiga kwara ɗaya ƙirar AK-47 da harsashenta guda biyar. A halin yanzu jami'anmu suna nan suna garzaya wannan guri, ana ƙoƙarin kwato wayannan mutane da suke garkuwa da su da kuma kama wayanda suka aikata wannan muggan ta'adi.